أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai waɗanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin samun arziki, sirrin samun arziki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana so ka samu yalwan arziki, da Allah ka yawaita yin wannan sirrin. Insha Allah za ka samu arziki masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka hanyoyi na samun arziki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan aya, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, ana rubuta kafa 31, amma wajen minjayin nan, wajen ma'a minjayin da yake wajen ma'a ɗin nan, sai ka dan buɗa, sai ka sa sunanka a ciki. Kai da kake so ka yi amfani da wannan rubutun, sunanka saka saka. Idan ka sa sunanka a ciki, haka za a rubuta, haka za a yi rubutun sau 31. Za a rubuta kafa 31, sai an buɗe wajen minjaye ɗin nan an sa sunanka a ciki. Idan aka gama, da sassafe aka yi amfani da shi kafin ka ci komai. Na'am, misali aka yi maka wannan rubutun a yau, gobe da safe sai ka wanke rubutun a cikin wani ƙwarya. Ana so a wanke shi a ƙwarya, amma inda baka samu ƙwarya ba, sai ka samu irin tasan nan, tasa wanda suke ƙyallin nan, sai ka wanke shi a ciki. Na'am, idan ka wanke wannan rubutun, sai ka samu lidde, irin lidden da Fulani suke dama furan nan, amma wanda ba fafi ba shine ake samowa. Ɗan ƙaramin ludde, ɗan ƙarami za ka samu. Idan ka samu ɗan ƙaramin ludde wanda ba fafi ba, sai ka sa a saman, a cikin wannan rubutun yana kallon sama. Haka za ka bar ludden a ciki har sai ya yi tsohon kamar wata, afuwa, kamar hawa ɗaya haka. Sai ya yi tsohon awa ɗaya. Bayan awa ɗaya sai ka cire wannan liddin, sai ka ɗau wannan rubutun, sai ka yi niyya, ka yi addu'a, sai ka sha. Haka za ka yi har tsohon kwana 3 a jere. Na'am, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka hanyoyi na samun arziki da yardan Allah. Za ka samu arziki mai yalwa. In dai kana neman arziki mai yalwa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata kamar yadda muka yi bayanin nan. Allah ubangi ya samu dace, Allah ubangi ya sa mana ijaba cikin sa dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Amma ga waɗanda suke tura sako a kan WhatsApp, dan Allah idan za ku tura sako, a tura tambaya aka ce a tura, kuma tambayar wanda abin da baya ciki abin da muka faɗa. Ba wai domin mutane suna yawan tura wani sako a kan WhatsApp sai su ce, "Malam, da Allah ka taimaka min." To, mun saka sirrika a kan shafin na YouTube. Duk in ka duba shafin namu, yawanci sirrika, in dai kana da damuwa na tsayan harkoki, akwai shi a ciki. In dai farin jini kake buƙata, akwai shi a ciki. Amma sai wasu su dinga ce mana, "Malam, da Allah a taimaka min." Da me kike so, da me kike so a taimaka maki kuma? In dai ka duba shafin namu na YouTube da baki ɗaya ba irin matsalar ka a ciki, sannan suka yi mana magana, suka ce, "Malam, na duba kaza amma ban gani ba, a taimaka mana da shi." In dai akwai shi, in dai muna da shi, sai mu ɗauko mu sa maka. Idan ba mu da shi, sai mu gaya maka abin da za ka yi. Amma ba wai sai a dinga ce mana, "Malam, wallahi harkokina ya tsaya, harkoki ba kenta, a taimaka min." Da muke so a kara taimaka kuma? Jama'a, da Allah a daina yin irin wannan, ba daɗi. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen nam. Idan wannan shine farkon shigowarka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa'a da nasara na rayuwa dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.